Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da shan ruwa. Barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan sabon shiri na Kowanne Gauta samfurin Ramadan, wanda duk da ibadar Ramadan da muke yi, shirin yana ci gaba da yin duba ga muhimman batutuwa na siyasa da suke faruwa a da'irar siyasa a wannan ƙasa tamu. Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarno, kuma a wannan karo ma dai zan gabatar da shirin ne tare da abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an sha ruwa lafiya. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu.
To da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Murtala, sannan mu da ƙoƙari, ya ibada?
To alhamdulillah, lafiya ƙalau.
An sha ruwa lafiya? To ido ya fara yin laushi ko?
Duk da yau, duk da azumin yau ana ganin kamar bonus aka ci ba rana.
Ciki ya cika da ruwa. To gaskiya dai ka san fa kwana biyu an kwalla zafi. To amma kaga ikon Allah kuma sai ya kawo sassauci.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa duk abin da aka ce yayi tsanani, to akwai sauƙi yana biye da shi.
To akwai sassauci. Gaskiya ne.
Allah ya ci gaba da sassauta mana. Allah ya sa kuma ibadar da muke yi tana zama karɓaɓɓiya.
Amin, amin. Amin, amin.
To abin da ni na ga ya fi ɗaukar hankali dai, Murtala, wannan zancen takaddamar da ake ta yi akan majalisar dattijai tun bayan ta da balli da Sanata Abdul Ningi ya yi.
Na'am.
Ka san ban kaɗa ce akan abin da ya shafi kunshin kasafin kuɗi na shekarar 2024 nan da muke ciki, cewar akwai cushi na akalla tiriliyan 3 da motsi, wadda a gurinsa kasafin da majalisa ta amince daban, kasafin da ita gwamnatin tarayya a yanzu ta shugaba Tinubu take aiwatarwa daban.
Gaskiya ne.
Wannan ya janyo tashin hankali da takaddama fa kala-kala. Ƙura ta tarnike a zauren majalisa.
Wanda ya zo kuma ya buɗe aiki.
Ai ya buɗe, ai na ta buɗe buɗen ma ayyuka.
Wanda kuma abin ya bar, za a iya cewa ya bar baya da ƙura, duba da yadda hankula suka tashi kuma wanda har ta kai ga ita majalisar ta dakatar da shi tsawon watanni guda 3.
Bayan dakatar da shi ne, ka san baka manta ba, ya zo shi ma ya ce ya sauka daga shugabancin ƙungiyar wato su sanatoci da suka fito daga arewacin Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Ya sauka daga shugabancinsa, kuma da ka san sauka daga shugabancin ya biyo bayan kware masa baya da suka yi, gani yayi ya yi magana maimakon inda sun haɗu a matsayin sanatoci gabaki ɗaya sun ce sun tsaya wa gaskiyar abin da ya faɗa, a bincika a tabbatar da gyara.
Ƙwarai.
Ai ba a isa a dakatar da su gaba ɗayansu ba. Ko?
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Amma da suka zame hannunsu suka bar shi, kaga sai majalisa ta samu sukunin da za ta iya cewa tunda shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal, bar a ɗau wannan matakin dakatarwar a kansa.
Gaskiya ne. To ko wannan ta sa shi Ali Ndume wannan abin ya hango shi yasa ya ba shi shawara tun a wancan lokacin wanda ya ce bai ɗauka ba.
A'a, to ko da ya bashi shawara, ai shan koko ɗaukar rai. Shi Ndume fa ya taɓa tsintar kansa a cikin waɗanda aka dakatar a majalisar nan.
Gaskiya ne.
Ya san yadda dakatarwa take, kuma a wancan lokaci shi ma sai da duniya ta yi ca aka ce an dakatar da shi ba bisa ka'ida ba. To ya kamata a yanzu saboda kawai kin gaskiya kuma ya ce kada gudun wancan abin ya faru ya ce ba za a fito da gaskiya ba.
Gaskiya ne kuma, kuma
Kaga ai ba daidai ba ne. Amma ni abin da ya ɗauki hankali na guda ɗaya ma kan wannan takaddama gaba ɗaya, ɗan Sudu, da dukkaninsu suka zo wai a lokacin muhawara suke cewa wannan maganar fa ko da akwai ta, sun fa yi tattaunawar sirri ne, duk sun yadda ba wanda zai je ya gana da 'yan jarida ya magana.
na'am. To kaga ba rami me ya kawo rami?
Ka ji fa. Wai sai dai su ɗauko consultants su yi musu bincike sannan su tunkari shugaban ƙasa a ji me za a iya yi na gyara. Amma dukkaninsu sun yadda wai ba wanda zai je ya tattauna da 'yan jarida. To ba rami, me ya kawo zancen rami? Idan ciki da gaskiya wuƙa za ta huda shi ne?
Gaskiya ne. A ina fa?
Me yasa za a ce ba za ma a yadda a yi magana da 'yan jarida ba tun farko idan an san cewar ba abin ne wani abu na Allah ba dai a cikin lamarin ba?
Gaskiya ne. Tunda kuma wannan mas'ala ce wadda ta shafi 'yan ƙasa gabaki ɗaya, kaga rufewar ba ta da wani amfani.
To shine rufewar ba ta da amfani, a gaya wa al'umma kawai cewar ga fa abin da aka gani, wanda shi Abdul Ningi abin da yake nan.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wanda kuma ni ina cikin waɗanda suka goyi bayan abin da Sanata Abdul Ningi dan Sudu, saboda magana ce ta gaskiya da ya kamata a zo a duba a yi adalci, adalci da daidaito.
A ƙwarai da gaske.
Kada ka manta fa daga dalilin maganarsa ne fa yanzu fa asiri yake ta tonuwa.
Gaskiya. Ƙwarai.
Aka gano a cikin kunshin kasafin nan shi kansa shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio aiki na naira miliyan 18,000 aka sa a cikin ɓangaren inda yake wakilta.
Ɓangaren da yake wakilta.
Daga kuma iya ma'aikata guda ɗaya, ma'aikatar aikin gona. Sai da aka gano an zuba masa a tarin ayyuka kala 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 na adadin kuɗin da ya kai naira miliyan 18,000.
To kaga wannan ai.
Kuma ba iya nan ba fa, akwai sauran ɓangarori da nan ma duk a dai ɓangaren inda yake wakilta da an ƙara zuba wasu ayyukan na miliyoyin kuɗaɗe. To ina adalci da daidaito a nan?
To kaga rabon an yi ha babba ha ƙarami kenan.
Ka gani? Tashin farko su kansu sanatocin arewan abin da suka fara yi kenan, cewar sun gano an fai karkata ayyuka gabaki ɗaya sun koma kudancin ƙasa a cikin wannan ƙunshin kasafin.
Kaga zarge-zargen.
Ni abin da ya ɓata min rai da damuwa, Ku sanatoci kuna ina kuka zo kuka ce kun yi taza da tsifa, kun sahale da wannan kasafin har kuka kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu? Ai aikin ku ne ku yi taza da tsifa, ku tabbatar da kun samar da gyare-gyare da daidaito din a cikin kunshin kasafin. Ko?
Gaskiya ne.
To amma duk ba ku yi wannan ba, sai bayan an gama shugaban ƙasa ya sa hannu ya zama doka, ku zo kuna mana ihu bayan hari.
Wanda
Ka gane? Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Idan kun take gaskiya akan al'amarin nan, ba wani abin ɓoyewa a ciki. Kawai abu zo a fito a tattauna magana fa shugabancin al'umma kuke. Tunda ku shugabancin al'umma kuke, al'umma suna da haƙƙi na su san komai da yake faruwa. Ba wani zancen ku sa wa junan ku sharaɗin wai ba wanda zai je ya magana da 'yan jarida. Yanzu idan Sanata Abdul Ningi yayi wannan, sannan ku ɗauke shi a matsayin yayi laifi, har kuna magana cewa sai dai izo ibada haƙuri. Ka ji fa wai ibada haƙuri.
Kaga ya lashe abin da ya faɗa.
Yi wai ya bada haƙuri, wai su a gurinsa ai an yi laifi kawai.
Laifi.
An kwance masa zani a kasuwa, an tona masa asiri. Wasu su magani suke kamar ƙarya aka yi musu wannan. To yanzu ga hukumomi da yawa da suke da jibi da bibiyar ayyukan gwamnati da yadda ake sarrafa dukiyar al'umma sun gano gaskiyar da ke cikin waɗannan kalamai na Abdul Ningi. Ita kanta jaridar Premium Times ta yi bincike na ƙarƙashin ƙasa. Ta gano tarin miliyoyin biliyoyin kuɗaɗe a cikin wannan kasafin da babu bayanin ina za a kashe su, amma an zuba kuɗin a cikin kasafi. Kaga kenan akwai cushen, ba babu ba. Saboda haka maganar shine kawai a bincika, a yi adalci, a samar da daidaito a cikin jagorancin al'umma ta fuskar sarrafa dukiyarsu.
Gaskiya ne.
Shine abin da ya kamata kawai wuyan kowa.
Bai kamata a ce Ƙasar da mutane sama da miliyan 200 suke cikin halin ha'ula'i a ce ana samun irin wannan taɓargazar da kuɗaɗe ba.
Wallahi. A zo kana jifa ana wai senior senators wai naira miliyan 500. Wai senior senators wai su 50 wai naira miliyan 500.
Biyar biyar sau 50.
Gaba ɗaya yanzu maganar da kake, 'yan Najeriya ba mafi miliyan 200 da motsi ba.
Wallahi.
Naira miliyan 500 an zo an dankara wa mutum ɗaya, ko da dai toshiyar baki ne, ko da na ku yi kai ayyukan mazaɓu ne. Wannan adalci ne? Dan sudu yanayin ayyukan mazaɓu, constituency projects ɗin da aka gano cewa tarin badakalar da take ciki, ita ma ana zargin kashe maraba ake yi tsakanin su sanatoci ko 'yan majalisa da shugabanni na hukumomi ko ma'aikatan da ake sa irin waɗannan ayyuka.
Tunda kwanaki har bincike an fara yi, sai dai kuma binciken ne yanzu ba a san ma ina ya tsaya ba.
Duk an gano wannan zargin rashawa ICPC ta sha kai samame tana gano cewar ga kuɗi an sa a kasafi za a yi a guri kaza, sun je guri kaza din babu aikin.
Ba aikin, ba kuɗin.
Ba aikin, ba kuɗin. An sha yi fa a wannan ƙasar. Sannan a zo a ringa daddankara musu irin waɗannan kuɗaɗen, ana cewa da sunan an sa musu da sunan su yi ayyukan mazaɓu, babu aikin, babu kuɗin, kuma sannan a ci gaba da zuba ido cewar irin wannan tsarin wai shi ya kamata a ci gaba da tafiya a kai.
Ina.
Akwai fatarin ayyukan da aka gano a cikin wannan kunshin kasafin ɗin sudu. Wai za a yi rijiyoyin burtsatse irin tuƙa-tuƙa. Naira miliyan 190,000 da motsi.
Wanda da aka buga kuɗin sai da ya tuka.
Bohol kwalli ɗaya fa. Wai naira miliyan 190,000 da motsi. Ko da 92 ne? Wai duk bohol guda ɗaya.
Ko da zinare za a yi wannan bohol ɗin da ai kaga mai tsada ce sosai.
Fi sabilillahi. Duk bohol guda ɗaya. Kuma irin waɗannan bohol ɗin sai an yi guda wajen 420 duk a cikin kunshin wannan kasafin na 2024. Kai dan Allah dan annaba da jin wannan kai ka san ai an lulluɓo kura da fatar akuya. Ka gani? To duk wannan fa bayan bayanin Abdul Ningi ne fa duk wannan asiran suka riƙa tonuwa cewar gashi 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 gashi.
Suka ringa fitowa. Subhanallah.
Ka gani?
Gaskiya akwai ƙalubale babba gaskiya ga su kansu 'yan majalisar musamman. irin
Ba ƙalubale ga 'yan majalisa ba, ƙalubale ne ga 'yan Najeriya.
Kwarai da gaske.
Dan su da muddin ba mu hankalta ba mu gaji da dukan da muke sha ba, mun hankalta mun gane cewar in lokacin zaɓe ya zo za mu daina karɓar taliya, za mu daina karɓar atamfa ko mu daina karɓar wani kuɗi don yin zaɓe.
Atamfa.
In dai ba mu yi hankali mun gane wannan mun zaɓi cancanta a lokacin da za mu yi zaɓe ba, to wallahi wannan dukan bai ishe mu ba. Yanzu kuma aka fara ganin wannan.
Subhanallah.
Eh.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya mana muwafuka.
Wannan namu sharhin ne kaga da tsokaci. Akwai 'yan siyasa da suna tofa albarkacin bakin su kasan akan al'amuran da yawa har yanzu.
Kwarai da gaske.
To akwai Adamu Abdullahi Karkasara. Ka san hadimi ne a gidan Sanata Barau Jibrin, wato mataimakin shugaban majalisar dattijai.
Kwarai da gaske. Ka san shi zuwa da jefa ƙalubale ga shi Sanata Ningin a bisa waɗancan zarge-zarge da yi wanda ya ce har izuwa yanzu bai tabbatar da ainihin gaskiyar al'amarin da
Wai shi Ningi bai tabbatar da hujja ba ko? Ka ji ba. To bari mu ji abin da yake cewa.
Kwarai da gaske.
Domin idan ba ku manta ba, Abdul Ningin nan shekararsa 16 a Senate, yana cikin Senate. Abubuwa nawa ne suke damun Najeriya da arewacin Najeriya, musamman gabashin Najeriya inda Mambila take, da ina ne wannan aikin na Mambila, ina Abdul Ningi yake? Duk shugabannin ƙasar da aka yi da bai tsaya tsayin daka wajen ganin cewa an kawo al'umman nan ci gaba ba. Dukkanin abubuwan da suke faruwa, mai Abdul Ningi Kuma a Senate ɗin nan a ce Abdul Ningi wai shi kaɗai ne, sanatoci suna da Indima, shine mataimakin shugaban kwamitin kasafin kuɗi. Indiman nan ba wanda ya fi su iya rigima akan rashin gaskiya a Senate. Idan da rashin gaskiya ta bakinsa za a fara ji. Akwai Abba Bichi, ɗan arewa ne, ɗan jihar Kano, shine shugaban kasafin kuɗi na majalisar tarayya, wanda idan da son zuciya su Abba Bichi ba za su yarda da wannan abun ba. Ga minista shine Bagudu, tsohon gwamnan Kebbi. Inda son zuciya duk mutanen nan suna da alaka da kasafin kuɗi, sai kai kaɗai saboda kawai ka kawo mutane rudani, ka kawo mutane abubuwa. To mu idan mu tare yake kuma mun waye, ba za mu zo mu biya ta sauran kungiyoyi yan abu ya rima a sha kiɗa ba. Muna nan muna jira, ba za mu tabbatar da kana da gaskiya ba sai ka zo ka tabbatar mana da hujjoji da bayanai da dalilai, ka tabbatar ba wancan abin kake ƙoƙari ka zo mana da siyasar 2027 ba.
Tarka shi. Ka ji fa.
Allah ya samu dace.
Amin. Allah samu dace. In mun dace mu dafe.
Mu dafe ba.
Ra'ayi riga.
Gaskiya ne.
Tafi tafi, tunda al'amuran siyasar kaga da faɗi kuma lokacin namu ba yawa gare shi ba.
Inda za mu tafi kai tsaye ga kalaman Mustapha Mai Royal, wanda ya zo yana kira ga gwamnonin arewacin Najeriya da ya kamata su yi koyi da irin kaɓakin arzikin da gwamnan jihar Zamfara yake wa al'ummarsa wajen ganin rayuwarsu ta inganta.
Excellency Dauda Lawan ko? Yana ganin cewar akwai tarin manufofi ma a cikin mulkinsa waɗanda za su kai ga jihar tudun mun tsira.
Kwarai da gaske.
Ya zama wajibi ku gwamnonin arewacin Najeriya jiha 19 ku yi koyi da gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare, yadda ya ɗaura Ramadan bonus, ya ɗauka ya ba wa ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara tun daga matakin jiha zuwa local gamma. Duk ma'aikacin local gamma an ba shi albashinsa, kuma an ba shi kuɗi masu daidai da yawan albashinsa Ramadan bonus, domin ya je ya kula da iyalansa. Sannan gwamna Dauda Lawal Dare shine ya kirawo turawan girka, ya ce su zo su zuba wato hannun jari, su zuba kuɗaɗe biliyoyin daloli akan abin da ya shafi harkar noma, harkar haƙo ma'adanai, wato mining. Wannan abu da yi Dauda Lawal Dare ya kafa jihar Zamfara nan da shekara 100 sai ɗan jihar Zamfara ya kasance bai da wata kyakkyawan makoma sama da jihar Zamfara. Don haka ina kira ga duk gwamnonin jihohin Arewa, yadda muke da almajirai da mabarata, ya kamata mu yi koyi da Dauda Lawal Dare, a zo kowace jiha ita ma ta janyo turawan ƙasashen waje, a zo a zuba hannun jari, a kawo arziki domin 'yan jihohinmu na Arewa su daina tafiya kudancin Najeriya yin barace-barace da yawon acaɓa.
To kaji Mustapha Mai Royal
da bayanansa akan wancan gwamna na Zamfara.
Tunda duk maganar gwamnati ake da yadda za ta hidima ga al'umma, sai mu dawo nan jihar Kano.
To dan uwa, ina ganin tunda mun dawo jihar Kano sai mu dubi matsalar ruwan sha wadda al'ummar jihar Kano suke ta kokawa a kanta.
Matsalar ruwan sha, Murtala, tsohuwar matsala ce fa. Dan idan baka manta ba, tun zamanin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ake cewa za a yi wa ɗiban ruwa, za a yi wa ruwan Kano ɗiban karan mahaukaciya. Ka tuna?
Kwarai da gaske.
To da alama shi yake ta ɗiban al'umma fa har yanzu.
Gashi tun da yanayin 'yan garuwan ma yanzu jarka ɗaya ta kai wani matakin da sai dai abin da hali ya kawai.
To ai yadda zaka ga mata da kwanji da maza da mata 'ya'yansu da yara an fito ana hawa layin ɗiban ruwa ɗan sudu. Sai ka shiga cikin garin nan fa abin tausayi, ga ba wutar ga ba ruwan. Kuma kaga ana dambe a layin ɗiban ruwan da inda ma ake samu ɗin kenan.
Ƙarshe kuma ruwan da za a samu, akwai wanda na ji ma a wani shiri da na ji shi da in ya zo ma matan da suke faɗa suka ce in suka zo ƙarshe ai wannan layin a sha rigimar kuma su tafi ba ruwan.
Ba ruwan ba? To dama ruwan ba zai wadaci adadin yawan mutanen da suka fito ɗin ba. To haka fa ake wannan rayuwar fa.
Subhanallah.
Dan sudu. To kaga ko ai wannan babban ƙalubale ne.
To ni ko dan uwa, akwai motoci irin na gwamnati, irin ma na tankin nan da ake ɗebo ruwa da wanda za a ɗebo To yanzu duk babu irin su waɗannan.
da ake shiga har unguwanni ba. To watakila gwamnati ta ga wannan shirin shi ba mai dorewa bane, watakila shi isa ta daina shi. Amma dai wannan tsari ne mai kyau da yake rage wa al'umma raɗaɗi ta fuskar wannan ruwan. Gaskiyar magana. Idan ma gwamnati bata gama shiryawa akan wannan ba, ya kamata a dawo da wannan tsari kafin a gama magance matsalar ruwan sha. Ko ba haka ba?
Zai zama kamar wani wata dama ce ko kuma wani option na biyu.
Yawwa.
Misali ruwan ya tsaya a can, a mota.
akalla dama ta ƙi sai
Ana kawo a can kuma ana gyara.
To shine.
Ana kammalawa kaga sai a janye motoci.
To shine abin da ya kamata kenan. To amma ba mamaki fa matsalar ta zo ƙarshe yanzu. Tunda kaga Habibu Indabawa mai yangu yangu ya zo da sabon albishir a cewar gwamnati tana wani ƙoƙari ƙarƙashin sabon shugaban hukumar ruwan sha ɗin nan ta jihar Kano. Ko?
Ali Haruna Makoda ba?
Eh, to bari mu ji me yake cewa.
Na'am.
Muna godiya ga mai girma kwamishinan ruwa na jihar Kano, yanda bayan ya yi tafiya ya je umara ya je ya dawo ya zo ya tadda injina na gidajen ruwan da muke da su a jihar Kano sun samu matsaloli, amma ya tsaya babu dare ba rana ana ta aikace aikacen a waɗanda suka lalace wajen guda 7, yau an gyara wajen guda 5, bai fi guda 2 na suka rage ba. Su ma ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano daga yau zuwa gobe da ikon Allah komai zai kan kama, kamar yadda kwamishina ya ce a yi haƙuri, to in Allah ya da ya haƙuri ci gaba ƙarshen matsalar ruwa a jihar Kano ya zo.
Za a iya cewa wannan kamar Wani albishir ne ake wa al'ummar jihar Kano cewar za su fita daga wannan kangin rashin ruwa da ake fama da shi?
Ikon Allah, domin ina mai tabbatar ma da ka fara gyara ruwan, ka je ga su Gaida, su Ja'in, su Tukuntawa, su Sabuwar Gandu, su Maidili, duk waɗannan unguwanni, su Sallari. Ko yanzu ka je ka interview da yan gari, za su gaya ma cewa shekara 8 suka ba su ruwa, amma yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf suna samun ruwa a jihar Kano kuma suna alfahari. To inda ruwan ma ya ɗauke baya zuwa, da ikon Allah ne musu albishir za su fara samu.
To kaji Habibu Indabawa mai yangu-yangu. Yana cikin kalaman sai ga Rabi'u Magami, kasan dan jam'iyyar PDP ne. To amma shi ya zo kira ne ga gwamnatin jihar Kano, yana ganin akwai fa wani mawaki Tijjani Gandu da yake yi wa Kwankwasiya hidima. Ya kamata gwamnati a ce ta dube shi, kada ya zama shi ma ya tura mota ƙarshe ta bulbule shi da
bulbule shi da haƙi ya tafi.
Wanda baya wa kowa waƙa sai dan Kwankwasiya, wanda baya tallata kowace jam'iyya sai jam'iyyar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ciki. Wannan bawan Allah yayi wani abu amma baya so a faɗa na alkhairi. Amma ni tunda ɗan uwana yawa ba zan ɓoye ba, magana ta gaskiya irin wayannan mutanen gwamnati ta daina wasa da su. Ban taɓa tunanin mutumin nan haka yake ƙaunar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba gwamnan Kano ba, irin da na ji wannan labarin abin. Kai in ba masoyi ba waye zai maka wannan abin a ɓoye baka sani ba? Mutum ya taimaki al'umma da sunanka bai ce shi yayi abin ba, ya ce kai ne wai kai abin, dan wai da niyyar shi ya sai maka mutunci. Wannan mawaƙin fa, shahararren mawaƙi na Kwankwasiya Tijjani Gandu, ya fi wancan mawaƙin mai baki da kunu fa sanin mutuncin mutane fa da kuma tarbiyya da kuma sanin abin da ya kamata ga al'umma. Ba don komai ba, saboda idan ka duba zaka ga cewa wancan mai baki da kunun mawaƙin na jam'iyyar APC bai kamata ma a ce ya samu damar da Tijjani Gandu bai same ta ba. Tunda Allah ya kawo gwamnati a tsaya a yi nazari, saboda idan ka duba za ka ga cewa akwai wani lokaci a baya zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna a jihar Kano, bawan Allah nan suka kafa wani kwamiti na wai operation tsaman nama, aka dinga janye 'yan Kwankwasiya ana kai su jam'iyyar APC. A lokacin kwaɗayayin ciki suka dinga tafiya. Bawan Allah nan ya ga abin nan fa ana nema a ci su da yaƙi, shi ba ma ta gwamnati yake ba, ba ma ta a bashi kuɗi yake ba. Ya je wata waƙa mutunci ya fi kuɗi. Tun daga lokacin da aka saki waƙan nan ta bazu a duniya, ba wani ɗan Kwankwasiya da ya ƙara koma jam'iyyar APC.
To ka ji Rabi'u Magami.
Kwarai da gaske.
To tafi tafi Murtala ɗan Sudu.
Duka dai kan al'amuran da ya shafi gwamnatin jihar Kano, zamu je ga wato kalaman Comrade Awwal Soja Sani Mai Nagge, inda ya zo da wasu maganganu akan cewar kowa na da ikon da zai iya ba gwamnan jihar Kano shawara, idan shawarar ta yi mai kyau ce amfani da ita, idan kuma ya ga akwai gyara to sai a zo da wani gyaran.
To amma wannan me ya kawo wannan magana ɗan Sudu?
To ai ba mamaki ko kalamai ne mai da wani.
Na yi jan hankali ga wani lauya da yake tabbasa gari da magana ya bada shawara gwamna bai ɗauka ba. Irin wannan mutanen ba san me ake kira gwamna ba. Idan ka bada shawara gwamna yana dama ya duba ta iga cancanta ta ko rashin cancanta ta. Dan haka in kowa ya bada shawara sai an ɗauka, to gwamna ba zai aiki ba.
Kenan haka laifi yayi.
Na gano ba bai gane me kujerar gwamna ba. Alhaji, yaushe aka yi wannan lauyan a gwagwarmaya waye shi? Shekarar mu nawa muna wannan harkar? Ina son na yaba kwamishinan wato harkar kasuwanci, wato Abbas Sani Abbas, yadda yake zamanantar da harkar kasuwanni. Yanzu idan ka ɗauki wannan kasuwar ta Ƙofar Ruwa, Ƙofar Ruwa tana da buƙatu da yawa, tana buƙatar a gyara shara, tana buƙatar a hana zuba shara a kwatoci, tana buƙatar a yashe magudanar ruwa, tana buƙatar ka samu mata da sola a kasuwar, sannan ka inganta ta, ka samar da kuɗin shiga ya ƙara yawa, mutane su amfana. Amma gwamnatocin baya ba ruwansu da Ƙofar Ruwa. Abin burgewa, wannan gwamnati mai hangen nesa, an ɗauko Alhaji Abubakar Dogo Kuyalwa. Wannan abin da aka ɗauko shi aka bashi shugaban wannan kasuwa, kuma in te wani juyin ka kira shi MD, domin da aikin su ɗaya da MD. An ɗauko wanda zai iya, dan daga zuwansa ya zuba dukiyarsa bai fasa muku naira ɗaya ba. To wannan shi ya nuna zai iya. Ba tunaninsa ina kaf da yake a tare hanya, a wannan ba shi ne ya kashi ba. Tunaninsa ya za a ina ma ba hanyar a fasa hanya. Ya zo da kuɗinsa ya soma aiki. Tabbas an ajiye ƙwarya a gurbin da ida ce. Don haka ne masa fatan alkhairi a matsayinsa na halattaccen bakon kushi dan uwana.
Haka fa. To kaje Comrade Awal Soja Sani Mai Nage.
Da wannan kuma za mu shiga ga ɓangaren wakilai masu hidimta wa al'ummomin da suke wakilta, musamman da za mu tafi ga ƙaramar hukumar Gwale.
To a ƙaramar hukumar Gwale na ji Honorable Abdulmajid Umar Isa mai rigar fata ya ƙaddamar da wani tallafi na bayar da tallafin karatu, scholarship ne ko?
Ga ɗaliban wannan ƙaramar hukuma kusan 501.
Tarkashi.
Mu mun san irin halin da muke ciki, al'ummar da yawa muna cikin garari saboda kowa zai zo da buƙata ka rasa yadda za ka yi. Mu je can mu dawo, mu je can. To daga yanzu na koyi wani karatu yadda ake zama a zaune, kowa izo a gan shi a saurarin mas'alarsa kuma a yi masa maganinta. Wannan na koya daga wajen uba jagora mai girma Deputy Gwamna, Allah ya saka da alheri. Saboda haka yan uwana ɗalibai, da ilimi ake farawa. In ana so a samar da good governance, matakin farko shine ilimi. Jagora da bai ilimi ba, da bai zama jagora abin koyi ba. Mai girma deputy da bai ilimi ba, da bai zama Abin koyi ba, shugaba abin koyi. Mai girma tsohon dufti gwamna da bai ilimi ba, da bai zama jagora abin koyi ba. Haka mai girma kwamishina, haka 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 haka. Ilimi shine farko, siyasa ta biyo bayanta. Muna fata idan kun yi ilimi za ku dage gurin samar da shugabanni na gari.
To rufe bakin nasa ke da wuya sai Profesa Hafiz Abubakar, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano.
Haka, kasan shi ma jigon siyasa ne a karamar hukumar ta Gwale.
Kwarai da gaske. Shi shigowa ya da godiya dangane da wannan hidima da wannan dan majalisa yayi, tare da kuma yi masa addu'ar fatan alkhairi.
Mun shekara 8 muna da wakili, amma ba mu taɓa jin labari ba. Bai da cewa ɗalibai guda 500 a makaranta guda ta koyar da sana'u. Yanzu ko wannan ya mana ya tafi, ɗan uwan ya sa alheri ba. A ce wannan ya zo ya mana, mun zaɓe shi ɗan majalisar jiha, ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya samu dama, ya zo ya amfanar da mutum 500, ‘ya'yanmu ga su muna kallon su, mata da maza da ƙannanmu a ƙaramar hukumar mu ta Gwale. Ko wannan ya mana, idan muka ɗauko littafinsa, muka ɗauko littafin shekaru 8, wa za mu ci gaba? A'a, ku sake faɗa mu ji.
Kaji Profesa Hafiz Abubakar, tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma jigon siyasa a karamar hukumar Gwale. To kafin mu naɗe tabarmar shirin sai mu leƙa jihar Jigawa kuma ko?
Da za mu ɗauko jawaban Architect Muhammad Mukhtar Zannan Kazaure, wakilin ƙananan hukumomin Kazaure, Gwiwa da Roni da kuma 'yan kwashi.
Shi ma an ce ai yayi taro ne na bayar da tallafin rage raɗaɗi ga al'umma ko?
Wanda ya raba wa al'ummar da yake wakilta na waɗannan ƙananan hukumomi guda huɗu kayan abinci da kuma kuɗaɗen kashewa.
Wannan abinci za a ba wa coordinators na kowace ƙaramar hukuma wanda za su je su kasafin wannan rabo ya je har zuwa ƙasa akwati. A ɓangaren kuɗi kuma an kashe kimanin kuɗi wanda yake ya kai akalla miliyan 75 wanda aka yi a kasafin kuɗi na akwai matasa 150 wanda suka samu gudunmuwa na naira 100,000, mata kuma 100 da yan kai kusan 120 wanda sun samu tallafi na 50,000 50,000. Akwai iyayenmu za mu ce malamai na addini wanda su ma an ba su gudunmuwa na 1.5 miliyan. Akwai kuma 'yan gwagwarmaya wanda kudinsu shi ma a jimlance 300 so 21. Akwai kuma constituency outreach wanda su ma 500,000 wanda kuma su ma sun kai su tara. Akwai kuma wanda yake iyayen ƙasa, akwai nasu da goma shi da aka ware wanda baya cikin nan.
Honorable Architect Muhammad Muktar Zanan Kazaure, wakilin ƙananan hukumomin Kazaure, Roni, Gwiwa da 'yan kwashi a jihar Jigawa. To, dan Sudu da shi ɗin ne zan barka sai kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin shugaban shirin Nasir Salisu Zango, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalhatu, Adam Suleiman da kuma Ummu Suleiman Sagagi, sai kuma Ibrahim Isaac dan uwa Rano wanda muka kawo shirin tare, ni Murtala Abdullahi Dan Su nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya.